Kuma yake cewa yarinya ce ta kai shekara 18, shi kuma ɗayan ya ce wata yarinya ita ma ta kai shekara 17, duk dai gaba ɗayansu ba su taɓa yin al'ada ko sau ɗaya ba. Ce to akwai matsala ne a irin wannan ko dama ana samun haka?
To, ita dai a tsarin malamai sun ce mace tana iya fara al'ada da shekara 9 ne, 9. To wata takan wuce haka. To idan bata in ta wuce haka bata fara ba, to wannan sai a duba wata ila ko a danginsa akwai haka. Don ita balaga saurin yinta da kuma jinkirin yinta gado ne, da kuma yanayin ƙasa mai zafi ko mai sanyi. To a nan ake samun wannan. To in an samu haka shikenan sai a duba. Amma idan ta kai wannan bata fara al'ada ba, to ai akwai wa'insu alamu. Domin shari'a ta aje alamomi na zahiri da ake gane balaga. Ita mace ta yi al'ada ko kuma ƙirjinta ya fito, mama ya fito mata, ko muryarta kuma ta zama siririya, ta zama ta ya mace, in ta yi ɗa namiji zai ji sha'awa, to ta balaga. Ko da ba ta yi al'ada ba, ƙarshe wataƙila in ba gado ta zama bagala, alfadara. Akwai matan da ba sa yin al'ada gaba ɗaya ma. Ita ce in an sake ta wannan kawai sai ta yi wata 3 shi kenan. In aka bincika ba gado, ta cewa danginsu suna daɗewa su kai haka sannan su yi, to sai a ɗauke ta a bagala ko kuma a kai ta gurin likita ya duba, in akwai larura sai ya faɗa. In aka kau da larura shi kenan. In babu, ya ce ba ta da komai, lafiyayya ce, to bagala ce, sai ta tafi hukuncin kawai mai idda wata 3 shi kenan. Kuma rayuwar ta haka za ta tafi shi kenan. Assalamu alaikum. Na'am. Da nan balaga na waje ai Ibnu Ashir ya faɗa. Aw bi maniyin aw bi inbati sha'ar aw bi samani asharatin haulan zahar. In al'ada in ta fili ta fito, aka samu haɓarsa ta fito da gemu, ko kuma hamatarsa ta yi gashi, ko mararsa ta yi gashi, to ya balaga. Ko kuma yi mafarki. In wanda da suka jinkirta, to sai a saurara sai ya 18 shi kenan. In ya 18 ya zama baligi. Shi kuma abin da ake ciki, akwai fa matsalar da muke fama lura da ita. Duk ranar da ya mace ta balaga ta yi al'ada, ta wannan ranar da ta yi wannan, mahaifiyarta ko ‘yar uwar mahaifiyar ko wata babba za ta kira wata ta zaunar da ita. Yau alƙalamin mala'ika ya hau kanki, duk abin da kika yi Allah sai ya hisabi a kansa. Da ke da ni da na haife ki da kakakke hukuncin mu ɗaya. Magana ki faɗi magana ƙarya babu ita, magana ki yaudara babu ita, maganar a yi miki wani abu ki kirama babu. Yau sai dai aka miki ba daidai ba, sai dai shari'a ta karɓan miki. Dole ki kula da sallah, ki kula da kaza. Shi ma ɗa namiji yana yin wannan shi kenan. Shi ma sai an zaunar da shi, yau da ni da kai mun zama ɗaya. Sai duk abin da yake hukunci yau alƙalami ya hau kanka, amma jiya ba alƙalami a kanka. Da abin da kai mala'ika ba zai rubuta ba, amma yanzu zai rubuta. To haka ake yi. Saboda haka an tashi don a yi saurin ganewa, a mayafi ake ba wa 'ya'yan mayafi. Shi ɗa namiji sai a samu mayafi mai baƙi ko mai baƙi duhu haka ko mai ja, sai a bashi, da shi zai dinga kwana. Manya suna ɗan lura da an in yi mafarki zai fito fili a jiki. Ita kuma ya mace fari za a bata, tana yin al'ada jan zai fito, shi kenan an gama. Ashira musulunci ba abin da bata bari, da abin da ta bari ta komai filla filla ta fidda duk abin da ake buƙata. Wa shari'a take da taska irin ta musulunci. Saboda littafin namu Allah ce ma farraɗa na fil kitabi min shay. Kuma aka yi sa'a malaman suka zama malamai ne, suka tsaya tsayin daka, suka fece komai nasa, aka dan ajiye shi daki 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 daki, aka tankaɗe, aka rairaye, aka fitar da sururu, aka fitar da tsaki, komai aka fitar da shi, aka tuƙe, aka malmale shi, aka kawo kowai shi kenan. Eh, ba shi kenan. Eh, amin amin amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na na.